Assalamu alaikum yan tsakar gida, barkanmu da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. To, biyo bayan ƙorafe-ƙorafe da muka dinga samu saboda rashin ci gaba da labarin Ƙwai Cikin Ƙaya da muke karantawa a cikin tashar Limamin Tsakar Gida, ya saka ni yanke wannan shawara. Abin da yake faruwa shine tashar Limamin Tsakar Gida ta samu wata 'yan matsala da muke ta ƙoƙarin shawo kanta, amma kuma abu ya ci tara. Wanda aka shi ya ɗauki mu tsawon lokaci ba tare da an ji ɗuriya ta a wancan tasha ta Limamin Tsakar Gida ba. Na ga sakonninku na nuna damuwa da kulawa da kuma fatan Allah ya sa lafiya. To alhamdulillah ina cikin ƙoshin lafiya, sai dai wacce tangarɗa da muka samu, wacce muke fatar da yadda Allah nan da wani lokaci za ta zo ƙarshe. A hali yanzu na yanke shawarar kawo ƙarshen labarin da muka fara na Ƙwai Cikin Ƙaya a cikin wannan tasha ta Tsakar Gida. Dama ga waɗanda suka daɗe suna bibiyan mu sun san a wannan tasha ta Tsakar Gida muka fara labaran novel. Daga baya kuma wani dalili ya sa muka buɗe tashar Limamin Tsakar Gida, inda a can muke saka zallan novel, nan kuma muke yin labaran Kano da al'amuran yau da kullum. To yanzu ma dalili ya sa za mu dawo nan da kawo muku labaran kamar yadda aka saba a wancan lokacin, kafin zuwa lokacin da waccan matsala za ta warware. Allah ya sa haka, amin. Insha Allah a gobe da yadda Allah za mu kawo muku ci gaban Ƙwai Cikin Ƙaya kashi na 67. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tashar Tsakar Gida, ku ci gaba da ba da gudunmawar da kuka saba. Sannan kuma ina fatan za ku ƙare min afuwa bisa ga tsaiko da aka dinga samu a wancan karan kafin wannan matsala ma ta faru. Wanda na ji ƙorafe-ƙorafen da daman ku kuma na ɗauki ɗamarar gyara da yadda Allah. Ina ƙara godiya bisa ga soyayya da kuke nunawa da kulawa a gare ni, da yadda kuka ɗauke ni ɗan uwa jini ɗaya. Allah ya bar ƙauna ya bar zumunci. Insha Allah zan ci gaba da iyakacin bakin ƙoƙarina domin ganin na faranta muku kamar yadda kuke faranta min. Ku ci gaba da saka ni a cikin addu'o'inku domin ni ɗin mai rauni ne, addu'o'inku ne ke ƙara min ƙarfin gwiwa. Mu kasance da ku a goben da yadda Allah inda zan kamo kashi na 67 ɗin. Ku ci gaba da kasancewa tashar Tsakar Gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Na ku har kullum, Umar Mai Sanyi, Limamin Tsakar Gida.